الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shirin namu a inda muke karanta wannan littafi Al-Ushrul Akhir, kuma muna bayani ne a daidai inda aka kawo bayani akan ahkamu tahummul muslim, hukumce-hukumce masu mahimmanci ga mutum musulmi namiji ko kuma mace. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan karatutuka da muke da mu da ku duka gaba ɗaya, kuma waɗannan ma'aikata na wannan tasha ta Africa TV 3, Allah muke roƙo ya sakanya musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya ƙara musu albarka a rayuwansu. Wannan tasha ta Africa TV 3 Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ci gaba da karatunmu, za mu tashi a daidai birrul walidaini wa silatul rahim. Mutum namiji ko kuma mace, ka zamanto mai kyautata ma iyayenka ma'aifanka biyu, kana kyautata musu da kyau da kyau, kana musu biyayya. Kuma mutum ya zamanto mai sada zumunci, ka rinka zumunta, ka rinka tahiya kana sadar da zumunci tsakaninka da 'yan uwanka. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ridar rabbu fi ridal walid. Yardan Allah, yardan Ubangiji tana tare da yardan ma'aifi. Yardan Allah tana tare da yardan iyaye. Don haka ana so mutum ya kyautata ma iyayensa, yana gyara musu rai duk irin abin da suke so na alkhairi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, to mutum ya yi musu. Mu sani da haƙƙin iyaye yana da girma, saboda girman haƙƙin iyaye Allah a wuri da yawa Allah yana cewa a kula da haƙƙin iyaye, a kula da haƙƙin iyaye. In Allah yake a kula da haƙƙin Allah, sai Allah yake kuma a kula da haƙƙin iyaye. Allah yake wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai yake wa bil walidaini ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana anishkur li wa liwalidayka ilayya al masir. Ayoyi da dama Allah yana magana iyaye biyu, iyaye, iyaye a kyautata musu, uwa da uba a kyautata musu, a kyautata musu. Babu irin abin da mutum zai iya cewa ya yi ma iyayen shi da zaka cewa wai ka biya su. Wallahi duk irin alkhairin da ka yi musu baka biya su ba alkhairin da suka yi maka kai. Su ne suka gwada maka wannan duniya, su suka aihe ka, su suka kula da kai tun kana ƙarami. To kai ma yanzu da ka zama wani abu, su ma yanzu sun tsufa, to yanzu kai kuma lokacinka ne naka kula da su, ki kula da ma'aifanci. Sa'annan kuma Allah zai ba ku ɗiyan da za su kulawa da ku bayan kuma kun manyanta kuma kun tsuha. Sannan kuma malam yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mutumin da yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa kuma rayuwar taka a sanya mata albarka, to mutum ya zamanto yana sada zumunta. Ka zamanto mai sada zumunci, kana zumunta, kaka yanke zumunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake la yadkhulul jannata qati', mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Malam yake kafalatul yatim, kulawa da maraya, Ɗaukan nauyi, ɗaukan ɗawainiyan maraya, yaro wanda maraya ne ko kuma yarinya marainiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, wa qala bi isbi'ihi as-sababa wal wusta, ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini. Manzon Allah yake ni da wanda duk yake kulawa da ɗawainiyan yara maraya, yaro maraya, haka muke a gidan aljanna. Ya nuna tsakanin ɗiyan yatsansa na nune da kuma na tsakiya. Manzon Allah yake haka muke maƙwabtaka a aljanna. Kenan mu kula da marayi jama'a, kar mu bar yara marayi a galabaice, a kaskance, a wahalce. Mu kula da wa'annan yaran marayin jama'a, yanda mu ma muke so in mun rasu ɗiyan mu a kula da su bayan mutuwan mu. Malam yake husnul khulq, kyaukyawan halaye, ɗabi'u na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina la yudrik bi husni khuluqihi darajati as-sa'im alqa'imi. Lalle mutum mu'mini wanda yake da ɗabi'u masu kyau, halaye na gari, namiji ne ko kuma mace, duk wanda yake da ɗabi'u na ƙwarai, ɗabi'u na gari, to mutumin yana samun lada a wajen Allah kamar ladan mutumin da yake kwana yana ƙiyamun laili, mutumin da yake ini yana azumi. Mai kyaukyawan halaye shi ko da bai yi azumi ba ana rubuta mishi ladan azumi, ko da bai yi ƙiyamun laili ba ana rubuta mishi ladan ƙiyamun laili. Don haka mu kyautata halayen mu jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ana za'imun wa bi baitin fil janna liman hasuna khulquhu. Manzon Allah yake ni ina mai lamunta ma mutum gida a aljanna duk wanda ya zama mutum ne mai halaye nagari, mai halaye masu kyau. In kana da ɗabi'u na ƙwarai, manzon Allah ya maka alƙawari cewa zai baka, Allah zai baka aljanna. Manzon Allah ya maka alƙawari cewa ya yi maka alƙawarin cewa kai ɗan aljanna ne, Allah zai sanya ka aljanna. Hakan ce ma hajiya. Rahmatul khalq wa shafaqatu bihim, mutum ya zamanto mai tausayi ga bayin Allah, sannan kuma ka zamanto mai tausayi a cikin zuciyarka ga bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewa wa innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Lalle Allah yana tausaya ma mutum ne wanda yake tausaya ma mutane. Duk wanda yake da tausayi shi Allah yake tausaya ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke a ƙasa tare da ku, kuma Allah zai tausaya muku. Masu kuɗi ku zama masu tausayi, kuma Allah zai tausaya muku. Masu milki ku zamanto masu tausayi, kuma Allah zai tausaya muku. Masu wani mukami da wata daraja ku zamanto masu tausayi, kuma Allah zai tausaya muku. Maza ku zama masu tausaya ma matanku, kuma Allah zai tausaya muku. Uwaye ku zama masu tausaya ma ɗiyanku, kuma Allah zai tausaya muku. Makwabta da makwabta haka, kowa ya zama mai tausayi, Allah zai tausaya mishi. Hubbul khair lil muslimin, mutum ya zamanto yana son alkhairi ga musulmi. Alkhairi irin wanda mutum yake so ma kanshi ya so ma ƴan uwan shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Manzon Allah yake imanin ɗayan ku baya cika sai idan mutum ya so ma ɗan uwansa alkhairi irin wanda yake so ma kansa. Yanda kake son ma kanka alkhairi, Allah ya baka kuɗi miliyon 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 da yawa, to hakan kuma ɗan uwanka musulmi shi ma ka yi mishi fatan Allah ya bashi wannan kuɗin miliyon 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 da yawa. Yanda kike son Allah ya baki ɗiya tagwaye masu albarka, Allah ya baki albarka duniya da lahira, hakan kishiyar taki ita ma ki rinƙa yi mata wannan fatan alkhairin, ki so mata alkhairi irin alkhairin da kike so ma kanki. Sa'annan ne imanin naki ya cika, sa'annan ne imanin naki zai zama imani na ƙwarai. Kenan mutum ya zamanto yana son alkhairi ga dukkan ƴan uwan shi musulmi, ba kan shi kaɗai ba, kan mutum ya zo yana nafsi nafsi kaɗai, yana ta kansa ta kansa. Ka zamanto kana son dukkan alkhairi ga kowane musulmi. Malam yake alhaya'u, jin kunya. Jin kunya ana son mutum musulmi namiji ko kuma mace ya zamanto mai jin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Jin kunya, kunya ba ta kawo komai sai alkhairi. Don haka ana son mutum ya zama mai jin kunya. Namiji da mace ana son ku zamanto masu jin kunya. Ka zamanto da farko kana jin kunyan Allah. Duk abin da Allah bai so ka ji kunyan Allah, ba za ka iya aikata wannan abin da yake na saban Allah ba. Ka ji kunyan Allah a cikin wayarka ta salula, salulan taka ya zamanto kana jin kunyan Allah. Duk abin da bai da kyau ka zamanto kana jin kunyan Allah, kaka kalle shi a cikin wayanka, ka zamanto kana mai jin kunyan Allah. Allah yana ganin ka. Ki zamanto kina jin kunyan Allah, duk abin da bai da kyau ba kya kallon shi a cikin wayarki. Sannan mutum ya zamanto yana jin kunyan bayin Allah. Mutum yana jin kunyan bayin Allah. Kunyan bayin Allah shi ma yana da kyau. Ba ka iya ƙarya, ba ka yin ƙarya saboda kana jin kunya ake matsayinka wani ka yi ƙarya ko kuma matsayinki wance kin yi ƙarya. Da abun da bai da kyau duka abin da ya kama da haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake arba'un min sunanil mursalin, abu huɗu yana daga cikin sunnoni na annabawan Allah. Manzo Allah yake alhaya'u, jin kunya, wa ta'attur, da kuma sanya turare, wasiwak, da kuma yin asawaki, wan nikah, da kuma aure. Duka waɗannan sunnonin annabawan Allah ne. Albada'u bis salam, mutum ya fara da sallama. In kaga ƴan uwanka musulmi, ya zamanto ka fara yi musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zamne, sai wani mutum ya shigo. Anna rajulan ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqala assalamu alaikum. Wani ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzon Allah assalamu alaikum. Manzon Allah yake mishi, qala annabi sallallahu alaihi wasallam ashrun. Manzon Allah ya karɓa mishi, yake mishi wa alaikum assalam. Manzon Allah yake wannan an rubuta mishi lada 10. Thumma jaa akhar faqala assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai wani mutum ya sake zauwa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah ya maida mishi, yake mishi wa alaikum assalam wa rahmatullah barakatuh. Manzon Allah yake mishi 20. Sai manzon Allah yake wannan 20 an rubuta mishi lada 20. Thumma jaa akhar, sai wani mutum ya sake zuwa yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai manzon Allah ya karɓa mishi, manzon Allah yake mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai manzon Allah yake faqala annabi sallallahu alaihi wasallam 30, wannan an rubuta mishi lada 30, lada guda 30, ai min alhasanati, ai a cikin lada. Kenan in kace assalamu alaikum, lada 10 za a rubuta maka. In kace assalamu alaikum wa rahmatullah, za a rubuta maka lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. In kuma kai kuma kace wa alaikum assalam, lada 10, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kenan ana so mutum ya mai da duka gaba ɗaya, sai ya samu lada 30, lada 30, jama'ar musulmi. Dan haka kuma ba a cewa salama alaikum, ko kuma ba a cewa salamu alaikum, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haka za a yi. Malam yake al-musafahatu inda liqa, mutane musulmi biyu su yi musafaha a lokacin da suka haɗu, a yi sallama. In maza ne, namiji da namiji a yi musafaha. Idan mace da mace ce ‘yar uwarta, su ma su yi musafaha, su sanya hannu a cikin hannun juna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Manzon Allah yake babu wa'ansu musulmi biyu waɗanda za su haɗuwa da junansu, shine su yi ma juna sallama, su yi musafaha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wani muna lafiya, kana nan, ina gida, ya iyali, ya ƙoƙari, kuka gaisa da shi, kuka yi musafaha, kafin kuke sakin hannuwanku, Allah yana yahi muku zunubanku, Allah yana yahi muku zunubanku, Allah yana gafarta muku zunubanku. Addifa' an irdil muslim, mutum ya zamanto mai kulawa da mutuncin ɗan uwan shi, mutum ya zamanto wanda yake kare mutuncin ɗan uwan shi. Kenan in ka ga wani zai shiga a cikin mutuncin ɗan uwanka, ka hana, ka kare gwargwadon hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kare mutuncin ɗan uwan shi musulmi, to kai kuma Allah zai kare ka daga wuta gobe kiyama, Allah zai kare huskarka daga wuta gobe kiyama. Hakan ke ma in kika kare mutuncin wata 'yar uwarki, wata kawar taki, to Allah zai kare ki daga wuta, Allah zai kare ki daga wuta, Allah zai kare huskarki daga shiga wuta gobe kiyama. Kenan kan mu zo muna cin mutuncin ƴan uwanmu. Kuma in kaga wani yana cin mutuncin ɗan uwanka, ka hana shi, ka kare mutuncin ɗan uwan naka gwargwadon hali, ka ce kai wane, ka ji tsoron Allah, ka daina shiga cikin mutuncin mutane. Hubbu salihin wa majalisatihim, mutum ya rinka son mutanen ƙwarai, ka so mutanen ƙwarai bayin Allah, kuma ka rinka son zama tare da mutanen ƙwarai. Kenan mutum ya zamana tare da bayin Allah na ƙwarai, kada mutum ya zamna a wurin da ba wurin ƙwarai ba, ka a zamna tare da mutanen wanda ba na ƙwarai ba. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzon Allah, ni ina son ka ƙwarai ƙwarai, kuma ba na so a ce wai na nisanci wurin zamanka. Sai manzon Allah yake anta ma'aman ahbabta. Sai manzon Allah yake mishi, qala Anas radiyallahu anhu fama fariha as-sahaba bi shay'in farihahum bi hadha al-hadith. Anas yake sahabai ba su yi wata murna ba kamar murnan da suka yi game da wannan hadisi, domin manzon Allah yake yana son su, yana son su. Kenan duk wanda kake son shi, ka rinka zama tare da shi, mutunan ƙwarai, bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah nagartattu, bayin Allah mutanen kirki, mutanen alkhairi. Manzon Allah yake kai kana daga cikin waɗanda nake so. Almutahabuna bi jalalillahi, mutanen da suka so juna dan Allah kaɗai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa Almutahabuna fi jalali lahum manabirun min nur yaghtihim annabiyuna washuhada. Manzan Allah yake wa'inda Allah da kanshi yana cewa mutanen da suka so juna dan Allah ran kiyama suna da wa'ansu mimbarai na haske. Mimbari na haske za a yi musu wa'annan mutanen gobe kiyama. Saboda haka mutane su so juna dan Allah, su so juna dan Allah, a kulla soyayya dan Allah, ba dan wata manufa ba, ba dan wata siyasa ba, ko dan kabila ba, ko kuma dan garinmu, a so juna dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake du'a lil muslimina, mutum yayi ma musulmi addu'a, ƴan uwanka musulmi kai musu addu'a. Manzo Allah yake da'watul mar'il muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malak amin amin wa laka bimithlihi. Manzo Allah yake duk lokacin da mutum musulmi yayi ma wani dan uwan shi addu'a bi dhahril ghaibi, ba tare da shi wancan in ya sani ba ko kai mai addu'a, kawai kawai kai ma mutum addu'a daga kai sai Allah, kace Allah ina roƙonka wane wane Allah kai mishi albarka. Shi wancan inda kake ma addu'a bai sani ba ko kai mai addu'a bai da labari, kawai daga kai sai Allah. In kai mai wannan addu'a, mala'ika da yake kulawa da addu'a sai yake wa amin walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa ma dan uwanka nan, alkhairin da kai ma dan uwanka addu'a, kai ma Allah ya baka irin shi, Allah ya baka irin shi. Malam yake al-istighfar lil mu'minina wal mu'minati, mutum yayi istighfari ya nema ma mu'minai da mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata gafaran Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati kataba Allahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam duk mutunan da ya roƙa ma masu imani mu'minai gafaran Allah, mu'minai maza da mu'minai mata, to duk wani mu'mini namiji da ka nema ma gafara sai an rubuta maka lada. In ka ce ya Allah ina roƙonka duk musulmin da a duniyan nan mazansu da mata, duk mu'minai da a cikin duniyan nan mazansu da mata gaba ɗaya Allah ka gafarta musu, to dukkan su gaba ɗaya sai an rubuta maka ladansu. Musulmi nawa a duniya, mu'mini nawa a duniya, mutum miliyon biliyon biliyon nawa a duniya, mutum miliyar nawa ne a duniya, duka sai an rubuta maka lada miliyon nawa za a rubuta maka saboda ka yi musu addu'a gaba ɗaya ka roƙa musu Allah. Malam yake izalatul adha min at-tariq, mutum ya kauda wata abu wanda yake cutar da mutane a bisan hanya, mutum ya janye wannan abun bisan hanya saman titi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi an-nas. Manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam lalle na ga wani mutum yana tafiya a gidan aljanna, sabida mi? Sabida ya janye wata itaciya wadda take cuta ma mutane a bisan hanya, ya karye wannan itaciya, wannan bishiya, wata uwar bishiya wadda take cuta ma mutane a saman hanya. To wannan mutum ya zo ya faskare ta, ya karya ta, ya janye ta saboda mutane su ji daɗin wucewa. Saboda hakan wannan mutumin Allah ya sa shi aljanna, Allah ya sanya shi a gidan aljanna. Tarkul mira'a wal kadhib, mutum ya bar wasanni wanda ba su da amfani da kuma mutum ya bar ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ana za'imun bi baitin fi rabtil janna liman taraka al mira'a wa in kana muhiqqan. Manzo Allah yake ni ina mai lamunce ma mutum alƙawali cewa Allah zai ba mutum gida a aljanna ga wanda ya bar a gefen aljanna, wanda ya bar wasanni, wasanni wanda ba su da amfani, ko da akan gaskiya ne, wasanni wanda ba su da alkhairi wannan ka bar su. Sannan kuma da wani gida a aljanna, a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya, ko da ko mutum ya bar ƙarya a cikin kowane hali, ko da mai wasa ne, ko da a cikin wasa ne mutum ya bar ƙarya, ƙarya dai kowace iri ce mutum ya barta. Annabi sallallahu da kuma annabi yake wanda duk ya bar ƙarya kenan ko da a cikin wasa, wannan shi kuma annabi zai mishi lamunce gida a aljanna, a tsakiyar aljanna. Malam yake kazmul ghaiz, mutum ya zama mai haɗe hushi. In ka yi hushi ka zamanto kana haɗiyewa, kamar yadda Allah yake mana wal kadhimin al ghaiza. Mutane masu imani ɗiyan aljanna siffansu Allah yake su ne masu haɗiye hushi, wanda suke haɗiye hushi kenan ba sa fushi. In sun yi fushi ma musulmi yana hushi, amma in ka yi hushi ma To in an baka haƙuri aka ce wani haba dan Allah eh haƙuri mana, sai ka ce to na sabka na yi haƙuri. In ka yi haƙuri kuma ya zamanto ka manta ka yahe. Ko matarka ta yi ma laihi, ka yi hushi, ka yi hushi, ka kumbure, kana nema ka fashe, to ka yi haƙuri da take mai gida, haba mai gida, dan Allah, dan Allah mai gida na kai haƙuri, dan Allah na roƙe ka da Allah kai haƙuri. Ko kuma ɗan ɗanka ne ya maka laifi yake dan Allah baba da Allah baba kai haƙuri. Ko kuma mamma diyarki ta yi miki kuskure, ta yi miki laifi, ta baki haƙuri, to ki haƙuri. Ko kuma kishiyar taki ke ta yi miki laihi, ta neme ki gafara, to dan Allah ki haƙuri, ki haɗiye hushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake man kadhama ghaidan wa huwa yastati an yunaffidhahu da'ahu Allah yawm al-qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyiruhu fi ayyi al-hur sha'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake duk mutumin da ya fusata yayi fushi, kuma shine yana da ikon da zai iya mai da martani, sai kuma yayi haƙuri, aka bashi haƙuri yake to na haƙura, ya haɗiye hushin, ya daure ya haɗiye hushin, ya ima kanshi, ya ima zukiyarsa. Manzo Allah yake gobe ƙiyama wannan mutum za a kiran shi, za a kiran shi gobe ƙiyama. Wannan mutumin da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyiruhu min al-huri sha'a. Za a ɗaukaka shi wannan mutumin, a ce mishi ya zo ga matan aljanna nan, matan gidan aljanna, ka zaɓa daga cikin matan aljanna wadda kake so. 'Yan matan aljanna na hurun ain, matan nan na aljanna, azwajun mutahhara innan lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Za a ce ma ka zo ka zaɓa a cikin waɗannan 'yan matan aljanna wadda kake so. Allah ya bamu haɗiye hushi, kuma Allah ya bamu matan aljanna. Malam yake as-sana'u bil khairi aw sharri, mutumin da aka yi mai yabo da alkhairi ko kuma sharri, mutane sun yi maka yabo da alkhairi ko kuma sharri, to malam yake man athnaytum alaihi khairan wajabat lahu aljanna wa man athnaytum lahu alaihi sharran wajabat lahu an-nar antum shuhada'ullahi fil ard. Manzon Allah yake duk mutunan da aka shaide shi da alkhairi, to wannan mutunan aljanna ta wajaba akan shi. Kuma duk wanda mutane suka shaide shi da sharri, to wannan mutumin wuta ta tabbata a gare shi. Manzon Allah yake ku shaidun Allah ne a bisa wannan doron ƙasa. Kenan dan uwana, ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah, kuma ka gyara tsakaninka da mutane, ka zamana zaman ƙwarai, har mutane su shaide ka da kai mutumin ƙwarai ne. Ko bayan ranka sai su ke kai wani Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, kaga sai ka samu aljanna. Domin wata rana an zo an wuce da wata gawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suka ga yi sharri akan wannan gawa, aka je kai wani mugun mutum nan da ya rasu, kai Allah ya kiyaye. Aka zo aka wuce da wata gawa kuma manzon Allah yana tsaye, manzon Allah ya ji ana yabon wannan gawa, ana gayin alkhairi, ana ce kai madalla da wani madalla. Manzon Allah yake to wani da kuka yi sharri akan shi, wannan wuta ta tabbata gare shi, wannan kuma da kuka yi alkhairi akan shi, aljanna ta tabbata a gare shi. Yake domin ku ne shaidun Allah a bisa wannan doron ƙasa, ku ne shaidun Allah a bisa doron ƙasa. Malam yake at-tanfis anil muslim wa taysir alaihi wa sitruhu. Kenan mutum ya zamanto mai biya ma 'yan uwan shi musulmi buƙata lokacin da suke da wata buƙata, kuma ya zamanto mai sassauta musu, kuma mai suturta musu, mai ruha musu asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk mutunan da wani dan uwanka yana a cikin wata matsala, damuwa da bakin ciki na duniya, sai Allah ya taimaka maka, kana da abin da zaka iya taimaka mishi ya fita a cikin wannan bakin ciki da damuwa, to kai ma Allah zai fidda ka a cikin bakin ciki na duniya da kuma na lahira in ka taimaka ma wannan dan uwanka. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya yi ma wani dan uwan shi musulmi sauƙi a nan duniya, to kai ma Allah zai maka sauƙi duniya da lahira. Wani yana haya a gidanka, kaga harakokin nashi ba su nan ga tafiya daidai, sai ka ce mishi wane, tunda ka jima kana haya a gidana, yanzu dai mu dukan mun zama ɗaya, shikenan ka daina biyan kuɗin haya, na yafe maka har gaban Allah, na yafe maka. Ko kuma ka sayo sakunan shinkafa, buhun shinkafa guda 20 ka kawo mishi, kan raba mishi a gidan shi, kaga wannan kai ma Allah zai maka sauƙi duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya ruha ma wani musulmi asiri, shi ma Allah yana ruha mishi asiri duniya da lahira. Ka ruha ma musulmi asiri, kai ma sai Allah ya ruha maka asiri duniya da lahira. Malam yake taqdimul akhirah, mutum ya zamanto lahira ita ke ya kaddama sama da duniya, ka zamanto lahira kake so sama da duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man kanatil akhiratu hammahu ja'ala Allahu Ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raghima. Kenan duk wanda lahira ita kasa gaba, kai fatan ka damuwa ka dai Allah ya bani lahira, Allah ya bani aljanna, Allah ya bani aljanna, to Allah zai baka duniya kuma Allah ya baka lahiran. Sannan kuma duniyan nan tana zo maka tana walakantacciya, duniyan nan sai kaga kuma duniyan nan Allah ya baka ita. Malam yake adlul hakimi, salahu shabab, at-ta'alluq bil masajid, al-hubb fillah. Manzan Allah yake sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, imamun adil, shabun nasha'a fi ibadatillah, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, rajulun da'atu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu minhu, rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynah. Manzan Allah yake mutum bakwai suna shiga cikin ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah a ranar kiyama, ran da ba wata inuwa sai ita wannan inuwa ta Allah. Na farko shine shugaba adili, shugaba mai adalci. Sannan kuma mutunan da zuciyar shi take rataye da masallaci, yana kulawa da sallah ko da yaushe shi masallaci yake. Sannan kuma mutunan da mutane biyu da suka so juna dan Allah, suka kulla soyayya dan Allah, kuma har mutuwa ta rabe tsakaninsu. Da kuma mutunan da wata mata mai kyau, mai dukiya, mai nasaba babba, son kowa kin wanda ya rasa, ta ganka take wane ka zo na baka kaina ka yi zina da ni, ka ce mata ina tsoron Allah, Allah ya raba ni in yi zina. Ko kuma in mace ce wadda wani namiji mai kuɗi mai kyau yake mata wance ki bar ni in yi zina da ke in baki kuɗi, take Allah ya raba ni, Allah ya kare ni, ita ma tana shiga ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah. Sannan kuma da mutumin da ya yi sadaka, ya ɓoye sadaka har hannun dama bai san hannun hagu bai san abin da hannun dama ya ba da ba. Da mutumin da ya tuna da Allah shi kaɗai ya yi kuka ya yi hawaye. Da mutumin da wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynah, da mutumin da ya tuna da Allah kuma yayi kuka yayi hawaye. Malam yake al istighfaru, istighfari shine istighfari, mutum ya rinka yin istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lazima al istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Duk mutumin da ya lazimci istighfari, duk wanda yake yawaita istighfari, astaghfirullah, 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 ko da yaushe ka lazimci istighfari, ko kuma ce mace ce ko da yaushe kin lazimci istighfari kina ta yi, to duk wata damuwar da kika shiga ciki Allah zai fidda ki a cikinta. Duk wata damuwa, duk wani tashin hankali, duk wani tsananin rayuwa da kika shiga ciki, Allah zai miki maganin wannan abun. Sannan kuma duk wani abun da yake a gaban mutum na damuwa, Allah zai fidda mutum a cikin shi, kuma Allah zai arzurta mutum ta inda mutum bai yi tsammani ba. Abinda duk mutum yake nema wajen Allah na alkhairi, Allah zai ba mutum shi, Allah zai ba mutum shi na arziki, na alkhairi. Don haka kenan musulmi ana son mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, mu yawaita komawa zuwa ga Allah. Jama'ar musulmi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. In kun yawaita istighfari Allah yana gafarta muku, kuma yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sanya sama ta zamanto tana zuba ruwa ko da yaushe tana hadari. Wa yumdidukum bi amwal, Allah zai arzurta ku da arziki da dukiya, kuɗi masu yawa, wa banina, kuma Allah ya arzurta ku da ɗiya. Don haka abin da muke so kenan jama'ar musulmi, mu yawaita istighfari, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu, mu tuba, mu gyara halayenmu da mu da ku gaba ɗaya, mu koma zuwa ga Allah. Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya sa mu daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Yan uwa, ana nuna mana lokaci yayi, nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai mu da ku duka Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ma'aikatan su Allah ya biya su da ƙoƙarin da suke a koda yaushe. Ku da kuke saurara mana Allah ya biya ku da mu da ku duka gaba ɗaya. Ƙasashen nan namu Allah ya zamanar da su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.